Assalamu alaikum jama'a. A sabon bidiyo na ne zan nuna muku yadda zaka shiga cikin application ka buɗe shi koda kuwa an sa application ɗin nan kwaɗo an kulle shi. Kun san wani lokacin akwai lokacin da za ka karɓi wayar wani, kana so zaka shiga cikin wani application, sai ka ga ya kulle wannan application ɗin, ya sa mai kwaɗo. To a wannan bidiyon na zan nuna muku yadda zaka shiga cikin wannan application ɗin ba tare da ka san wannan pin ɗin ko kuma pattern ɗin da ya sa ya kulle wannan application ɗin ba. Kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafin bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Misali, applications da ake amfani da su wajen kulle application, ɗaya daga cikinsu shine wannan AppLock ɗin. Za ku gani duk wani application da na sami kwaɗo to na kulle shi, kamar messaging da ES File Explorer, YouTube Studio, dukansu na kulle su. In wani ya karɓo wayata zai shiga wannan application ɗin, ba zai iya shiga kai tsaye ba sai sun tambaye shi pattern in pattern na sa ko kuma pin in pin na saka. Kun gani na sa pattern ɗina ya buɗe. To yaya za ka yi idan kana so ka shiga cikin application ɗin mutum kuma ya zo ya kulle shi? Yanda ake yi shine za ka shiga cikin setting, ka shiga apps, sai ka nemo wannan application ɗin da aka yi amfani da shi wajen kulle applications. Misali, AppLock shine a wayata. Dama za ka duba shi ka ga wani application yake amfani da shi na kulle apps. To gashi nan, AppLock ɗin nan shine nake amfani da shi wajen kulle apps. To sai kai force to stop. Kana yin haka, ba wai ka yi uninstall ɗin application ɗin bane, a'a, application ɗin yana kan wayarsa, amma yanzu duk kowane applications da ka sa musu kwaɗo ba za su yi aiki ba har sai ka ƙara shiga cikin wannan AppLock ɗin. Kaga ka samu damar shiga duk wani application da kake so ka shiga. Wannan ES File Explorer a da yana da lock, amma yanzu ku duba, na shiga cikin shi kai tsaye. Kun gane ko? To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake bi wajen shiga cikin application ko da an sami AppLock. Yanzu kun ga wannan message, shi ma na shige shi kai tsaye. Saɓanin a da ba za ka iya shiga ba kasancewar me an sami lock. Yanzu in ka koma cikin application ɗin AppLock ɗinka, ka ƙara shiga kenan. To duka wasu application da ka sa musu lock za su dawo su ci gaba da amfani. Ina fata kun gane. Kun ga ba lalata mi application ɗin suka yi ba. Yanzu zan shiga message, ba zai bani dama na shiga ba sai ka sa mi pattern ɗin da ka sa, ka yi locking. Ina fata kun gane inda wannan trick yake aiki. Da zarar ka je ka yi force to stop, to in ka zo ka dawo za ka shiga cikin application kai tsaye ba tare da ka sa wani pattern ba, har sai ka ƙara koma cikin AppLock ɗin, shine zai dawo aikin shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuma idan kuna tambaya za ku yi a comment section, insha Allah zan ba ku amsa. Na gode, sai an jima.